Tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi bai samu ya biya ba kuma har ya mutu, kuma ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a baiwa magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo wurina in biya, kuma a zo mu kula da ƴaƴansa mu tarbiyyance su. To waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa ga cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shi ne ya kamata ya riƙa jibintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya, ba irin waɗanda suke cin bashin banki ba bisa ganganci sun san ba za su biya ba sai dan suna da alaka da gwamnati ko suna da alaka da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillah, ya so ya biya Allah bai ba shi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin jiha ta biya ko karamar hukuma ta biya ko kuma jama'a sai karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, dan su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama ran tashin kiyama. Amma matuƙar ba a biya masa ba to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama. Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki ta yi bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jami'i, ana farawa tare ana karewa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin su yana cikin babin Idi kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi ko mutane suna yin takbira a bayan su. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma Amina daga cikin bukkarsa, kuma mutane in sun ji kuma suna yin takbira a bayansa. Da dai abin da ka ambata har zuwa ƙarshe. Waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari, sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jami'i. Saboda takbira din da Abdullahi dan Umar yayi shi da Abu Huraira ko wanda Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik amina, to zikirin da ake yanzu cikin jami'i shi ma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun gaba suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi dan Umar ya zo ko Abu Huraira sai rara ta kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko wani lafazi makamancin wannan. Idan yayi gurgurdan yadda zai tunatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, sai kuma ya tafi sai ƙyale. Amma ba wai ya zama ne ya jama'a ku zo mu yi zikiri tare, su fara tare su kare tare, suna takuwa ne, tazkir ne kawai. Ya ji mutane sun gaba da sai yi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam al-Aini shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah za ka ga bayanin makamancin wannan na faɗa maka. An kare kenan ko? To aya ta huɗu za mu tashi akan ta. Muna cikin suratul Fath. Mun karanta jiya Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma mun ambaci abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, tare da cewa ga irin abin da kafirai suka sharɗanta wa annabi, ga kuma irin yadda annabi ya haƙurin karɓa sallallahu alaihi wa sallam, ga irin yadda sahabbai da suka hau kujerar naki amma daga baya suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga kuma irin sakamako da aka samu mai kyau a ciki. To a abin da na faɗa a jiya, na bayyana cewa wannan sulhu ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. Wato shi sulhun yana da bangarori daban-daban. Farkon kissar akwai inda yake Bukhari ya rawaito, amma akwai inda kuma Imam Bukhari bai rawaito ba daga cikin kissar. Imam Nasa'i ya rawaito cikin sunan dinsa, ko Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, ko kuma cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, dukkanin su da ruwayoyi ne inganta. An fahimta ko? Amma filla fillan kissar Bukhari wani ɓangare ya rawaito, bai rawaito sauran bangarori ba, amma dai dukkanin su sun inganta ta hanyar ruwayoyi. Dukkan wanda ya ka'idar tabbatar ruwaya zai tabbatar da sun inganta. To sai Allah ya ce a cikin aya ta huɗu, huwa allazi anzala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.